الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, cikin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala mai komi mai kowa ya sake kawo rayuwarmu a daidai wannan lokaci wanda muka tunkari wata mai alfarma. Wata mai alfarma shine sarkin watanni, watan Ramadan. Allah mun gode maka. Muna addu'a ga waɗanda bara kamar yanzu mun yi karatun da su ko kuma ba su samu zuwa ba, suna gida suna jinya. Kawo yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayukansu, saboda haka mun yi musu addu'a. Alhaji Sulele, Alhaji Sadau da mutane kama da irin su muna karatu nan tare da su. Kamin su Bara'u shi ma muna karatu nan da shi. Kamin su muna karatu da mutane masu dama waɗanda Allah ya karɓi rayukansu. Wata rana mu za a ba da labarin irin wannan ya auku kan Allah ya ba mu sa'a tafiya. Su kuma Allah ya yi musu kurakuransu, shi musu gafara. Abin da suka aikata na daidai na lada, Allah shi lullunka masu, shi rubiya masu lada. Abin da suka yi na rashin daidai har kasance wasu mutane ba ma'asumai ba, Allah shi gafarta musu, Allah shi masu afuwa, Allah shi masu rangwame, Allah shi laya gidajensu, Allah shi haɗa kan zuriyarsu, kuma shi masu albarka. Al'umma musulmi, muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama ya kawo mu wannan lokaci, ya ba mu dama halartar wannan lokaci na tunkaro wata mai alfarma, watan Ramadan, watan da Allah ke lullunka aikin lada cikin shi. Ya kasa watan nan wata kishi uku: farkon shi rahama, tsakiyar shi gafara, ƙarshen shi ‘yanci daga wata jahannama. Wanda ke ba mu so, wanda ke ba mu buƙata? Allah muna so duka. Allah ka ba mu ƙarfin yin ibada, Allah ka ba mu kwanciyar hankalin da za mu yi ibada, kuma zama ibadan nan muna yin ta dan kai, ba dan wani ba, ba dan wani abu ba, a'a, muna yi kawai dan kai, dan zatinka, dan neman yardarka. Allah shi ba mu lahiya, shi ba mu zama lahiya, shi ba mu abin da lahiyar mu za ta ci. Haitinu da rigingimu da ake ta fama da su tun daga Kebbi zuwa Sokoto zuwa Zamfara, karewa da kalo zuwa nan Katsina, abin da ya Kaduna, Neja, ana ta fama da rigingimu, ana ta addu'o'i, har yau abin bai zo ƙarshe ba. Allah ke bai kawo ƙarshen abin ba. Allah ka janye mu wannan masiba, wannan jarrabawa, Allah ka janye mu ita. Wanda ke hannun azzalumai ana azabtar da su kan zalunci, Allah ka ba su mafita. Wanda ke yi in masu son shiriya ne suna ta jin wa'azi, to Allah sa su shiru. In kuma ba masu niyyar shiriya ba ne, to Allah kai kai su da babu su, ka halice su kuma ka fi ƙarfin su. Allah ka kyauta rayuwarmu, Allah ka tsare mana imaninmu, mu rayu da imani, mu mutu da imani, mu tashi da imani. Dan wallahi tallahi, ko ni mutum ya ji daɗi nan duniya da sarauta ko da kuɗi ko da wani abu da ya ji daɗin duniya, ya ƙara rayuwa ta ya cika ba imani, ya yi asara. Duk irin yadda ji daɗin duniyan nan, mutumin da ya riƙe Allah ya taimaka ya riƙe imani ne, ya yi ta dauriya, ya yi ta haƙuri akan imanin, ba kuɗi, ba abinci, ba wurin zama, rayuwa ta yi kunci, amma dai bai rabu da imani ba, ya ƙare rayuwar shi ta zo ƙarshe mutu a haka, wallahi ya ci nasara. Dan saboda duk mutumin da ya mutu ba imani, to ba a gyara. Allah ka tsare mu, ka samu cika da imani. In ajalin mu ya zo, ka raya gidajen mu. Allah ka mu gidajen mu albarka, ka mu zuriyar mu albarka. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da kakannin kakanninmu da malaman malamanmu. Allah shi gafarta musu, Allah shi tara mu gidan aljanna baki ɗaya. To cikin yadda Allah za mu tashi suratul Talaq, surar da ke ba da labarin sakin aure da kome.
Da shayarwa, sakin aure da konan auren, sannan da idda mai ciki, da idda wadda aka saki da ciki, da idda wadda aka mutu aka bari da ciki. Dada duka dai za mu ji labari in Allah Maɗaukakin sarki ya yarda, Allah shi ba mu dama. Wannan sura ta Suratul Talaq tana da ayoyi guda 13. Babban al'amarin abin da take koya ma al'ummar musulmi, tana ba da labarin sakin aure, tana ba da labarin idda, bayan an saki auren ana idda, ko bayan an mutu ana idda. Kuma ya ta'allaka bihi ma, da abin da ya rataya ga sakin aure da idda, min da za ta kama daga kome da ciyarwa da shayarwa. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah. Ma'ana nan wurin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana. Yace idza dallaqatumun nisaa, idan sakin aure ya kama. Sakin aure ba alheri ba ne, amma in ya kama an ga ba maslaha sai sakin auren nan, to in ta kama an saki auren. Ai aratu mutalaka, kun yi niyyar sakin aure, duk qarinatu ma ba da qarina abin da ya biyo baya. Ai kullum ka ce masu idza dallaqatumun nisa, idan za ku saki aure, to fa dalliquna, ku saki matan ku, li iddatihin, daga iddasu. Ma'ana idda, matarka ta kama jinin haila, ta kama ta ƙara ke, to bayan ta ƙara ke jinin haila, baka shahe ta ba, baka kwanta da ita ba, baka komi da ita ba, ka tabbatar da ta ƙara jinin haila, to sai ka sake ta in sakin ya kama. Akwai hadisi, amma dai ba ingantacce ba ne, an ce Allah madaukakin sarki abun da ke halal mafi kusa ta Allah shine sakin aure. Hadisi na bai da inganci, amma dai malamai na ta aiki da shi. Allah ba son sakin aure, sakin aure ba alheri ba ne, amma in ta kama an ga ba yadda za a yi, an buga sama, an buga ƙasa, an diba gaba, an diba baya, babu maslaha, babu hanyar gyara sai sakin auren nan, to sai a saki mata cikin idda. Ta gama jinin al'ada, ta yi wanka, ta yi tsarki kenan ko, to sai a sake ta farkon tsarkinta. Kuma sakin nan da an ya kuna dalaka, sakin ya kasance fi duhurin, cikin tsarki, lam tamassu fihi, wanda baka kwanta da mata ba, baka wani aiki da ita ba wanda ke kama da mu'amala aure. Li tafsiri sallallahu alaihi wasallam, saboda tafsirin manzon Allah da ya fassara wannan ayi bizalika da haka. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa ya ce: wa asul idda, ku kiyaye iddan nan ta mata, a zuha, ku kiyaye idda, ku tsare tsiratsut kaula farajiha, gabanin ta gama ta. Wa taqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ai ku bi Allah da takawa. Abinda Allah ce ku yi, ku yi kuna kallon Allah. Abinda Allah ce a bari, a bari ana kallon Allah. La tukhrijuna, matan da kuka saki kada ku fitar da su, min biyutin, daga cikin ɗakunan su. Ka saki matarka ta gama al'ada, ka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, to ka batta nan cikin ɗaki ta gama iddarta. Iddar ita ce jini ɗaya, jini biyu, jini uku, ko ne da tsarki ne. Yadda za mu ƙara ganewa, jini ɗaya ta ƙara ke shi ta wanka, ta shiga jini na biyu in wata ya kama, ta ƙara ke shi ta wanka, ta shiga jini na uku, ta ƙara ke shi ta wanka, shi kenan ta gama iddata. A gani? Kada ku fitar da matan da kuka saki daga cikin ɗakunansu. Yanzu ko shaidan na bari ka saki mata ta zauna cikin ɗakin ta ta gama idda? Yu'ai surutu cikin garin ma zai ishe ta. Sai ka ce gidan mahaihinta, mijin ya sake ta, mata wulakanci, amma kuma tana nan cikin ɗakinta. To Allah ya ce a haka, manzon Allah ya ce a haka. Kada ku fita da su daga ɗakunansu, su ma matan karin kansu, wala ya kharjuna, kada su fita sai sun gama idda. Inda aka ce ku fita da su, illa an yati na bi fahishatan, ka saki matarka, baka da dama ka ce kada ta je wani wuri, baka da dama ka ce sai ta ita ta neman maza. To shine in sun zo da wata alfasha, aga tana aminci da wasu maza waɗanda ba nata ba. Wakila aka ce illa an ta'adu ala zauji, sai ta ƙetare iyaka ala zauji akan wannan miji, fa innahu kan nushuz. To nan wuri ya zama kamar tawaye.
Fi da haƙƙi a cikin karyar da suke karya haƙƙinta. In an ga ta zo da wata alfasha, to ta saki wancan haƙƙi na zama cikin ɗakinta, sai miji ya tattara ta ya kore ta. In ta zo da alfasha mubayyanatin mubayyana, mubayyanatin ana yi ta mubayyanatin ana ta mubayyanatin, ai bayyanat. To in ta kama, an kama ta da haka, fa yakzuna li iqamatul hajji, sai a fitar da ita da tsaida mata haji ita wannan matai. Wa tilkal mazkuratu, waɗannan hukunce hukunce da aka ambata, hududullahi, hukuncin Allah ne, iyakokin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba mai so sai Allah. Ma ya ta'adda hududullah, wanda duk ya tsallake shinge, ƙetare iyakokin Allah, yana ji yana gani kiri da mazo ƙetare iyakokin Allah, wannan faqad zalama nafsahu, tabbas ya zalunci kai ne da kai ne. Domin la tadri, ku ma'aurata ba ku sani ba, la'alla Allah yudisu ba'da zalika amran, bayan wannan sakin kada ku ci tsammanin Allah zai sabbaba wani al'amari bayan sakin. Kila ma ka saki matar da 'ya'ya, ta ji tana son ta dawo wurin 'ya'yanta, bayan da can kila ce ma kwala ta ce sai ka saki ta, tana da ɗa biyar ko shidda ko bakwai, wata ma 10. In wulaƙanci ya kama ta maƙal mijin ta ce sai ya sake ta, ba ta kallon 'ya'yan. Idan mijin ya sake ta duka, ba an kwana ba an sati 2, sai kuma nadama ta komo mata, 'ya'yan take so. Shi ma haka nan, bayan ya sake ta, Hausa ta sake ta, shi ma sai ya ji so take ta dawo wurin 'ya'yanta, don shi ke wanke musu ido, ya masu wanka, ya dawa masu abinci, ya kila ma 'ya'yan shi ma zaune ne ta bari. Ta so dawowa wurin 'ya'yanta, shi ma so ta dawo wurin 'ya'yanta. Shine la tadri la Allahu ba'da zalika amran, mai yiwa Allah ya haddasa wani al'amari na soyayyar miji da soyayyar mata. Amma ga sakin da yake ɗaya ne ko biyu, in saki ya kai uku ba a koma. In mace ka saki mace da ɗa 100, kaddare da ɗa 100, in dai kai mata saki uku to ba ta komowa. Sakin da ake kome saki ɗaya ne, shi ma in tana cikin idda, tana jini na ɗaya ko na biyu ko na uku, in bata gama ba ka iya mai da ita. Saki ɗaya ko biyu shi ake kome. Wannan dokoki da muke karanta a dokokin Allah ne tabaraka wa ta'ala. In mutum na son ya gama lahiya ya bi su sau da ƙawahuwa. Amma abin takaici, abin mamaki, ana na ana ta fama saki uku ana sa a maida saki uku, sai a ta kawo wani policy. Za mu je nan gaba insha Allah. Mu je malam.
فإذا بلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa iza balagana ajalahunna, matan da kuka saki idan suka kusa ƙara iddasu, an yi jini ɗaya an yi tsarki, an yi jini biyu an yi tsarki, cikon na ukun gab da a fara wannan, Allah ce fa amsiku na, sai ku kama da fa amsiku hunna, to ku riƙe su, bi an turaji'una, ku maida su saki ɗaya ko saki biyu, in dai mace bata gama haila ta uku ba. Amma matar da ka saki saki ɗaya, ta yi haila ɗaya, ta yi tsarki, ta yi biyu, ta yi tsarki, ta yi uku, ta yi tsarki, ba ka da damar maida ta. In ma tana son ta komo wurinka, sai dai a sake tattala mutane a ɗaura ma aure da sabon sadaki da sabbin shaidu da sabon waliyi da sabon mai karɓa ma. In kuma kai za ka karɓa, wannan ya zama naka. Bi ma'arufin, da abin da shari'a ke so, ba tare da cutarwa ba, shari'a ba ta son cuta. Aw fariqun, ko kuma ku rabu da su, su je su aure wani, bi ma'arufin, da abin da shari'a ke buƙata, hatta tankari iddata wana, sai ta gama iddata. Kada ku cutar da mata, ka sake ta ka maida, ka sake ta ka maida. Allah ce in za ku sake nan, wa ashhidu zawa adalin, in za ku kome ku tabbatar da kun samo mutane ma'abuta adalci, manya-manyan unguwa, tun daga mai gari, liman, Mai unguwarku, wani babban mutum ne ake jin magana tai, za ka mai da matarka, a je mu je zauren mai gari, muna sa a wata magana. Ka tattara waɗannan mutane a kira su, ga mai gari zanne, ga liman, ga mai unguwa, ga manyan mutane. Matata da na saki wance, na maishe ta. Wa ashhidu zawa adalin, ku tattaro ku shaidar da ma'abuta adalci daga cikinku, banda marasa adalci. Haka na ake ga kome ko kuma saki, da wane da wane da wane ko shaida ya saki mata tai, shi mai haɗin magana. Haka na ake ga kome, a tattara mutane su shaida. Haka na ake ga saki, a tattara mutane su shaida. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa aqimu shahadata, ku tsaye da shaida, shaida ku tsaye sata lillahi dan Allah, ga wanda ake ma shaida da wanda ake shaida kai ne. Zalikum, wannan hukunci, yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to wannan wa'azin nashi ne. Da irin wannan ake mashi wa'azi dan shi ke jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. To shi wannan wa'azin ke ma amfani, shi wannan hukunce hukuncen yake riƙe su mai amfani. Mai take Allah, wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya yi abin da Allah ce yi, ya ba abin da Allah ce ya bari daga al'amarin saki ko kuma wasu al'amura gaba ɗaya na rayuwa ta musulunci. Wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, shi kuma Allah ya ji Allah makarajan, Allah zai fiddo mashi mafita daga dukkan halin kakanika da ya shiga na nan duniya ko kuma lahira. Duk halin kakanika da ka shiga, duk halin bakin ciki da ka shiga na duniya, sai Allah ya janye maka dalili tsoron Allah. Duk da bari an koma lahira ɗungurungun, Allah bai sa kauta, sai sa ka aljanna, saboda ka rayu kana tsoron Allah, ka mutu kana tsoron Allah. Allah sa mu dace. Mala ya ce kuntu, sai na ce, daga nan ana fahimta jin wannan hukunce hukuncen an naɗa laƙar salasa, wato saki uku cikin kalma guda, ko rubutu ko nasu keki saki uku, ko kuma ka rubuta ka sanya lamba uku, ko ka sa ɗaya, biyu, uku. A kaga duk wannan magana ce ko dama saki ana shi ta huska uku, ko dai rubutu ko magana ko in kurma ne nuna da yatsu ne. Da irin wannan hukuncin Umar ɗan Khaɗɗabi radiyallahu anhu yayi hukunci kuma akan wannan mazhabai, ita ce mazhabar Imam Maliki rahmatullahi alaihi. Sannan kalmomin ma'anoni sun zo da dama, suna abuwa akan wanda akan buga misali da irin wannan. Wasu malamai na cewa saki guda ne, wallahu ta'ala alam. Sakin aure ana shi akan magana uku, ko dai magana ko rubutu ko nuni ga kurma. Amma mutumin da ya ce a saki mata ta saki 40 ko 50 ko uku ko huɗu ko biyar cikin zuciya ta, amma bai furta ba, wannan mata ba ta saku ba. Insha Allah ya ce mi?
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Lamarin sai da shi da zai da kyar na biya wani allo.
To, inna lillahi.
Amma da Allah da baka na mutu Kuma na cikin madashin Allah ya kawo ta.
To, shikenan. Eh, to ai Allah ne.
Wallahi ba.
Wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, baicin Allah ya fitar da shi daga halin da Allah nika yi na rayuwar duniya da lahira a nan duniya, wa yarzuqu, kuma sai ka mashi arziki min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammanin arzikin. Yana tsammanin arzikin shi zai to ga kasuwanci, sai ya bullo mai shi ga tonon zinari. Ko yana tsammanin zai samu arziki ga tonon zinari, sai ya bashi shi ta hanyar noma ko kiwo. To duk dai Allah ke da abin duka. In dai ka ji tsoron Allah, to shi Allah zai kare ka daga cikin halin kakani ka yi, ya azurta ka ta inda ba ka tsammani. Wannan kenan. Wa mai tawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, ya miƙa al'amuran shi ɗungurungun ga Allah, fa huwa, to shi Allah hasbu, ya ishe shi, ya ishe ka riga, ishe ka wando, ya ishe ka wurin kwana, ishe ka gami nan duniya. Inna Allah balighun amri, kuma Allah mai kai matuƙa ne ga al'amari nai, bil ifadati, bil ilafati. A gani, Allah ke mai kai matuƙa ne ga al'amari nai. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara, tabbas Allah ya sanya miqdari ga dukkan komi.
Karha wa shiddatan, Allah ya sanya kamar hutu, sakata awala da halin rayuwa mai tsanani. Allah ke da wadata, ya baka lahiya, ya baka wadata, ya baka ilimi, ya baka sarauta. Allah ke kuntata ma, ka ci da kyal, ka sha da kyal, wurin kwana ma sai an baka. Duka wannan ikon Allah ne. Ka gani? Allah ke da wannan lokacin. La yati bihi ahadun, mutum bai iya kawo ma kanshi arziki, har ma Allah ya kaddara ma arzikin, baka iya kawo ma kanka arziki kamin lokacin arzikin ya. An samu ruwa daga Hassan, daga Imran dan Husaini, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qada ila Allah kafahu Allah, wanda yake kamna ga kowa ya koma ga Allah, to Allah ya isai, Allah ya isai dukkan ɗaukar nauyin da za a yi, Allah ya shi. Wanda zaka hu min haisu la tadri, cikin wannan sai arzuta shi ta inda bai tsammani. Wanda yake kamna ga kowa ya koma ga Allah kenan. Wa man qada ila duniya, wanda yake kamna ga duniya, karatu ne ma na addini duniya, bare na boko, bare aikin shi na gona, duk abin da za a yi shi inda ba labarin duniya kai mashi ba, ba ku shirya. Dan duniya kenan ko? Wakalahu Allahu ilaiha, sai Allah wakala shi ga duniya, ya bashi ya ga me duniya za ta yi mai. Wa qala Zajjaj, Imam Zajjaj ya ce, idza ataka, idan ya ji tsoron Allah, wa asarar halala, ya zaɓi halal, wa sabar, ya haƙuri ala ahli, akan iyali nai, to shi ka wannan fataha Allahu alaihi, Allah zai kawo mashi buɗi. Duk abin da ya taɓa sai ga buɗi. Wajen noma ya ga buɗi, kasuwa ya ga buɗi, kiwo ya ga buɗi, komai ya taɓa dama abin da Allah ne ko. In kana zalika, in ya kasance ma'abucin kunci ne, wanda zaka hu, sai Allah ka mashi arziki ma la ta sabata inda bai tsammani. Inta wa tawakkulu ala Allah, tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, la yunafi ta'adil asbabu, bai hana kai noma. Na yi tawakkali ga Allah, ba ni noma, ba ni cira haki, ba ni saye, ba ni saye da haka, shige daka kai kwanciyarka. Wannan kayan ma Allah izgili. Dan kai tawakkali ga Allah, ta kai kasuwanci, ta kai noma, ta kai tuƙin mota, ta kai leburanci, duka. Ka gani? Amma abin da ake ce ma tawakkuli shine wanda muka wannan magana. Tawakkuli shine baka noma, baka talaki, baka saye ga kowa, baka saye da duka, kai ka tsaya tun da dai Allah ya ce shi ke, in ka dogara gare zai to shi ya dogara. Wannan yayi ma Allah izgili. Walamma an hata alal kalama, yayin da Allah madaukakin sarki ya ƙara ke magana dangane ga abin da ya shahi saki, shari'a fi bayanin idda, sai Allah shiga yana ba da labarin bayanin iddan mata da saɓanin iddan mata, dan iddan mata ba iri ɗaya bace. Biki talafi ahwalin nisa'i, saɓanin halayen mata. Faqala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتوكل ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce, wallahi ya isna min al-mahidi, matan da suka yanke kamna ga haida shekara 70 zuwa 80, kai 60 ma, wata ba ta ƙara haila, ta yanke ƙauna ba ta ƙara haila, min nisa'ikum, daga cikin matanku. In to in kun yi shakka, in kun yi shakka cikin idda su, to ga abin da Allah ya ce, fa iddatuhunna, idda su, salasatu ashhurun, wata 3. Yadda za mu ƙara ganewa, macen da ta tsoho ba ta jinin haila, tana da aure, sai mijin ya sake ta, to wata 3 za ta yi, saboda ai dama ba ta yin jini, bari a ce za a idar da jini, to ba ta yin jinin, to sai aka ɗauke wannan hukunci, sai aka mai da shi ga wata. Macen da ta tsuwa aka sake ta, ba ta jinin haila, wata 3 za ta yi. Ina fata mun gane wannan. Wallahi lam yahid, sannan kuma da matan da ba su yin haila saboda ƙanana ne, yarinya ai shekara 10 aka yi mata aure zuwa 11 zuwa 12 ba ta fara jinin haila ba. Ana nan ana nan sai miji ya sake ta, ba ta fara haila ba. Ita ma fasalasatu ashhurin, idda ta wata 3.
Waɗannan mas'aloli guda biyu fi gairil mutawaffa anhunna, ga waɗanda ba mijinsu ya mutu ba. Amma hunna, amma matan da mijinsu ya mutu, ko tsohuwa ce ko yarinya ce karama, faidatu hunna, idda su yana daga can cikin ayar da Allah yake cewa ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, idda su wata 4 da kwana 10. Ma'ana matar ta shekara 80 tana da miji sai rasu, wata 4 za ta yi da kwana 10 duk da ba ta jini. Haka nan yarinya karama wadda aka ɗaura mata aure ba ta fara jinin al'ada ba, ana yi aiko, to sai mijin ya mutu a halin haka, ita ma idda ta wata 4 da kwana 10 za ta yi idda ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kazalika al-mudallaka, kamar hakan wanda aka saki, allati la ta'allaqu amruha bishakki, wadda ba alata al'amarin tabbata da kokanto, ita ce ma'abuciyar jini, ma'abuciyar haila. Fa iddatuha, to ita iddata salasatu qur'in. Mutumin da suke mata tana jini, to ta bari sai ta jini ɗaya, biyu, uku, kamar da muka faɗi ɗazu. Wa ghairi al-madhul biha, wanda ko aka aura ba a kwanta da ita ba, an ɗaura ma aure da mata baka kwanta da ita ba, baka fara mu'amala aure ba, sai ka sake ta, la iddata alaiha, ba ta da idda. Ma'ana shekarun da aka ɗaura auren, yau sai ya ce a saki, ba ta tare ba, bai saki labule da ita ba, shikenan ya ce ya sake ta, ya ma fasa auren, to ba ta da idda. Lana sai ne ce to tunda ka sake ta ni ina so, lana sai a ɗaura mata aure, cikin sati ta aure miji biyu kenan. Wa ulatul a'mal, sa'an nan ma'abuta ciki, mata da aka saki da ciki, ajalahunna, ajalin mata, iddan mata waɗanda aka saki da ciki, in kira ita tul mudallaqati aw mutawaffa anhunna, mata da aka saki da ciki ko mata da aka mutu aka bari da ciki, an yala ana hamlahunna, idda su karewa idda su su haihu ko da bari ne. Ma'ana da za mu ƙara ganewa, mutumin da ya mutu ɗazu ƙarhe 7 na sahe ya mutu, sai mata ta haihu ƙarhe 8, ko da bari ne ta yi, ta gama takaba ba ta takaba. A ba takaba take ba, mijin ya sake ta ɗazu ƙarhe 7 zuwa ƙarhe 8 sai ta haihu ko kuma ta bari, ta gama idda. Lan nan ma in ta samu miji wani na na haƙe da ma yana son ta, to shikenan sai zuwa ɗaura masa aure. In ta gama hidimomin jego sai ta tare gida ne, shikenan. Ina fata mun gane wannan. Wa mai takin laha, wanda ya ji tsoron Allah cikin al'amarin Allah da hanin Allah, kana yi dan Allah ce a yi, ba za a kirara ka ba, kana bari dan Allah ce a bari, ba za a ce kai na kirki ba ne. To duk wanda ya wannan, shi kuma Allah ya ji Allahu min amri yusra, Allah zai sanya sauƙi cikin al'amura ne duniya da lahira. Saukin abin da dai Allah ke buƙata, ka ji tsoro ne kuma ka ɗauki al'amuranka ka damƙa ma Allah madaukakin sarki, dama na shi, to kuma shi sai da zai da kai. Allah shige mana gaba, sai Allah ya ce mi.
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Zalika al-mazkuru fil iddati, wannan abin da aka ambata cikin al'amarin idda ba al'amarin kowa ba ne, amrullahi, umarnin Allah ne, hukuncin Allah ne, iyakokin Allah ne ajiye. Amrullahi, al'amarin Allah ne, anzalahu ilaikum, ya saukan muku kamar sauran hukunce hukunce cikin tarsashin fagagen rayuwa. Wa mai taqillah, wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, noma ne yana jin tsoron Allah, kasuwanci shi yana jin tsoron Allah, bai amsa kuɗin ruwa, bai cin riba, kiwo ne ma yana jin tsoron Allah, duk al'amarinka inda ka sa tsoron Allah, to wanda yayi wannan ya kafir anu sayyi'ati, ƙananan zunubanka sai Allah shi kankare maka su, ya dasta din su. Wa yuzim lahu ajran, ya gwaba ba ma lada fil akhirati, ila ta zo ga ɗakin da kai ma bai taka kara karya ba. Su shari'a fi bayanin nafaqatul mudallaka, sai Allah shiga yana ba mu labarin yadda ake ciyar da matar da aka saki. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتيها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah mai girma da buwa ya ce askinuhunna, ku zaunar da matan da kuka saki ko kuma matan da aka mutu aka bari, ku zaunar da su min haisu sakantum, inda suke zaune. Inda suke zaune, ka saki mata to ta zauna ɗakinta. An mutu an ban mata tana ta kaba, to ta zauna ɗakinta. Min haisu da kun inda kuka daidai da gwargwadon yalwarku. Ku zaunar da matan nan daidai da gwargwadon abin da Allah ya hore muku. Wala tudaruhunna, kada ku cuta ma matan da kuka saki, ku kore su daga ɗakunan su. Wani magogan, wani magogar ma yana sakin matai, yana hiddo kwallarta da akwatanta da gadonta da katiwata, ya hiddo su waje. Wannan bai kyauta ba. Allah ce kada ku cutar da matan da kuka saki. Kun san abin da Allah zai yi gaba? Duk da ko lahi don ku kuntata musu ga wurin zama, ku kuntata musu. Duk abin da aka yi na laifi su ne dan takaman na sake ki ga ɗaki na baki, amma kuma sai mutum ya kuntata ma matai. In an yi kara ita, in an yi ice ita, duk abin da aka ita dan tana zama idda. Allah ce kada ku haka nan, kada ku uzura masu har ku matsa masu buƙaci ta dan dai ina zanne gidanka ina zama idda, kai bari in ɗauke kana. Ko kuma wajen ciyar zuwa ka bata da abinci kaɗan, ka ba kowa koko da siga, ita ka bata sufotin wani irin wanda ake shan nan mara kyan shan nan, ita ta sha. Tuwo a ci tuwo gidanka da mai da nama da komi da komi, ita ka bata garin kwaki. Ka kyauta? Ba ka kyauta ba. Wa in kuna ulatu hamlin, in matan da kuka saki suna da ciki, ga doka Allah, sai Allah ce fa anfiqu alaihinna. Ka saki mata tana da ciki, to dole ne kai ke ba ta abinci, kai ke ba ta abin sha, kai ke ba ta sabulun wanka da na wanki. In ta rasa lafiya ka kai ta asibiti. Fa anfiqu alaihinna fi firaqi da laqi, wajen rabuwar saki. Wa amal hawamilu, amma matan da aka saki suna da ciki, wa amal hawamilu mutawaffa anhunna, matan da mazan suka mutu suka ba su da cikunna, to su waɗannan fala nafaqata lahunna, babu ciyar zuwa gare su, babu ciyar zuwa. Kaga shari'a ta saba mu hankali. Ka mutu ka bin matarka da ciki, in an raba gado an ba ta ta cikin gadonta, ko kuma 'ya'yan mijin su kawo abu su bata, amma dai ba dole ba ne. Amma dai akwai ruhin asiri, mutum ya mutu gashi da 'ya'ya, ya ban mata ta da ciki, to dole ne waɗannan 'ya'yan zamantakewa, amma ba dole shari'a ba. Ai akwai kunya a ce dan baban ku ya mutu ya ban mata ta da ciki, ku bata ku hana ta abinci, sai ta je ta ice ko ta yi kosai ko ta yi kuli-kuli ko ta, ba ku kyauta ba. Ce da ita ba dole ba ne, amma a ce da ita. Muntaha ita tuhunna, wato har ƙarshen iddarsu, hatta ya ana hamla hunna, har sai sun haihaci kunnan da ke gare su. Fatantahin nafqatu, wato sai ciyar zuwa ta yanke, bi'in ha'il iddati, wato bi'in ha'i iddatihinna, da zaran idda ta ƙare. Wal mudallaqatu talaq, wanda aka saki saki raja'i, saki ɗaya ko biyu shine raja'i, sakin da ake kome, wannan ana bata abinci, ana ban mata wurin kwana, ana ba ta sabulun wanka da na wanki da sauran al'amura na rayuwa. Wannan kenan da aka saki saki raja'i. Wal mudallaqatul ba'in, wanda aka saki saki ba'ini, saki uku ba'ini ne, wanda aka saki saki uku amma ba ta da ciki, to wannan fala nafqata lahunna, babu ciyar zuwa gare ta, ita ma nan take ma ba ma ba ta wurin kwana.
Ka gani? Amma a wajen mazhabin Maliki da Shafi'i, amma wajen mazhabin Abu Hanifa, falle kullum mudallakatun, da mata da aka saki saki uku da mata da aka saki saki raja'i, dukkan su akwai ciyarwa gare su har sai sun kammala idda, kuma a ba su wurin zama. Dalilin shi shine Umar dan Haddabi kali ya ce, sami'tu nabiyya, wata rana da kunnuwa na ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa wala hanna buqatu wa sukuna, matar da aka saki saki uku tana da ciyarwa kuma tana da wurin zama har sai ta kara iddata. Wa annahu jaza'un itibasu, wannan shine sakamakon tsare da aka yi musu. Walau kana jaza'an lil hamli, da a ce sakamako ne ga ciki, la wajaba fi malihi, ya za wajaba cikin dukiyar miji, idza kana lahu malu, in yana da dukiyar. Walam yaqulu bihi, amma ba wanda ya tanka magana nan sai aka shi. Suma shara fi bayanin bara'a, bayan Allah ba mu labarin wannan hukunce hukunce, sai kuma shiga yana ba mu labarin shayarwa, shayarwa reno fil mudallakati, ga wanda aka saki. Ka saki matarka tana da ɗa jinjiri, ko kuma ka saki matarka tana da ciki ta haihu, to shine Allah zai ba mu labari. Fa qala, sai Allah ya ce, wa in arba ana lakum, in matan da kuka saki za su shayar muku da ƴaƴanku nono, ka gani, fa atuhunna ujuruhunna, to ku biya kuɗin nono. Kuɗin nono ba haram ba ne. Haka nan zamantakewa mu ta al'adar mu ta Hausa, wai wanda aka amsa ma kuɗin nono shi wannan yaron ma bai yin kirki, ko kuma bai kaza bai kaza. Wai Allah zai ci a abu kuma a ci wannan koma kawo na policy na shi zai yana yiwa? Ba zai yi ba. In dai ka saki matarka da jinjiri, to ka ba jinjiran, ka ba ta kuɗin nonon da za su sha maka da ɗa. Shine Allah ke cewa fa'atu hunna ujurahunna, ku ba matan da kuka saki suna da goyo, ku ba su ladar sha da za su yi ga 'ya'yanku, duk da su suka haife su. Wa ta miru bainakum, ku daidaita tsakaninku da matan da kuka saki da goyo, bi ma'rufin, da abin da yake daidai. Ka gani, bi jamilin, abin da yake mai kyau cikin haƙƙin 'ya'ya, bi tawafuki, ay tawafuki, kin yadda na da ala ajrin ma'lumin, akan lada sananna. Ga zaman naira Najeriya ta lalace, duk watan duniya zan baki 30,000 duk watan duniya. Nonon 30,000 na isa ɗanka? Nonon ₦1,000 na isa ɗanka? Bayan za ka bata wannan, ai za ta sai sabili, za ta sai omo, za ta sai kaza, za ta sai kaza, duk hidima ɗanka take. In alƙali ma ya yanke hukunci sai ya ce 60,000 za ka ba da duk ranar duniya, 2,000 ga zama yanzu ba ta isa. Ka ba matarka lada shayarwa da ladar reno akan lada sananna. Wa in tasa'artum wa in ta'asartum, idan kun samu matsala tsakanin mata da miji, miji ya ce kaza zan ba da, mata ta ce kaza yayi kaɗan, ya ja ta ja, ka gani, Allah ce fasattarbi'u lahu ukhra, ku nemo wata mata mai shayarwa, ke mata ki ɓalla wannan goyo ki ba mijinki ya je ya kai ma wata mata wadda ba ta shi ba ta sha da wani ɗan nono ya riƙa biya. Ba tilasta ma uwa akan sha da ɗa ya zama dole, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa zakara qadaran nafaqati, sai Allah madaukakin sarki ambata mana gwargwadon ciyarwar da miji zai ma mata. Faqala, sai Allah ya ce, liyunfiq zu sa'atin, wajen ciyarwai mai wadata wanda komi ya ji ya ciyar min sa'ati da daidai da wadata ta, yana da ikon kullum ya bata rabin tiya shinkafa ko tiya shinkafa da cefane da naman miya da manja da komi da komi, ya bata sabili, ya bata turare, ya mata komi daidai gwargwadon wadata ta. Ka gani? Wa man qadira alaihi rizqa, wanda ko aka kuntata mawa, dama aure da kai aka yi shi, ya samu rabuwa ta zo saki uwai, bai tunanin ma zai sake wata mata saboda babu, aka koma wajen alkali ko kuma tsakanin shi da ita, to shi ma falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar da matan nan wadda ke sha mai da ɗa gwargwadon abin da Allah ya azurta shi da shi. Kada matar ta tilasta mai ta ce sai tsallan baɗaki ya ciyar irin yadda mawada take yi, gwargwadon yadda Allah ya azurta shi haka ne zai ba da. Domin la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai kallafa mare wani abu mai wahala illa ma ataha, sai abin da Allah hore mu wannan ra.
Sayaj'alullah, da sannu Allah madaukakin sarki zai sanya sirran sauƙi ba da usurin, bayan da yana matalauci Allah ya baibaye shi da wadata. Duk wani aikin Allah ne. A gani? To Allah madaukakin sarki sai ce mi?
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Wala ma zakara, yayin da Allah ya ambata anna wa'adan lahi bil yusri, cewa wa'adin Allah ya kawo sauƙi bayan kunci, ana samun haka ko? Likulli man ittaba, yana tabbata ga duk wanda ya bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ma Allah da'a, ya ma manzo Allah da'a. Ba Allah ba mu wannan labarin, bayyana kazalika, sai bayyana mana kamar haka: annal uqubata sabitata, wato uquba tabbatatta, uquba tana tabbata likulli man yukhalifu amrahu, ga dukkan wanda ke saba al'amarin Allah, na uquba ke tabbata gare in Allah so ya mai uquba nan duniya kuma lahira shi mai. Allah ce a gabar ka ce kai yamma za kai. To daga nan fa qala, sai Allah ce waƙa ayyan sautari sautari min gareta daga al'ummomin wasu alƙaryu, mutanen wasu alƙaryu, atat an amrin rabbiha, ta sabo, ta saba, ta ja in ja da al'amarin ubangijinta, wa rusuluhu, kuma da manzon ubangijinta. Allah ce fa hasabna, sai muka mata hisabi tun nan duniya, hisaban shadida, hisabi mai tsanani. Wa azabna, muka azabtar da wannan al'ummomi wanda suka kimin umarnin Allah, azaba wata irin gagaruma, azaba nukuran, azaba kyama, azaba mai firgita zuwa a gani. To sai Allah ya ce mi?
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Ita wannan al'umma da take bin umarnin Allah, Allah ce fa zaqad wa bala amraha, ta ɗanɗani nauyin uqubar ta cancanta a yi mata. Wa kana aqibatu amriha hasara, can ƙarshen al'amarin ta zai kasance hasara in lahira ta zo, dan za a shigar da su ta jahannama. Wannan yayi daidai da abin da Allah madaukakin sarki ke cewa. A'adda
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
A'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya musu tanadi wata irin azaba mai tsanani. Ka gani? Allah ya maimaita wannan narkon azabai dan ƙarfafa magana. Sai Allah ce to tunda kun haka, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah da taqwa. Ya ulul albab, ya ma abuta hankali, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah da taqwa. Ya kuma abuta hankali, ai adi'u, ku bi Allah kamar da Allah ya umarce ku ce ku bi shi. Allah ka sa muna cikin masu bi shi. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah. Ka gani? Kada anzalallahu ilaikum zikira, lallai Allah ya saukar muku da alqur'ani. Sai mu ta karanta qur'ani, maganin cutar duniya ne, qur'ani maganin cutar lahira ne. Wanda duk yi bi qur'ani, in da bi tsakani ga Allah ba son zuciya, to ba zai zama halakakke ba, ba zai zama taɓaɓɓe mutum nan duniya da bare lahira. Allah ka ba mu damar bi. Mu je.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Wa arsala rasulan, sai Allah ya aiko manzo, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu ya kauta ho ya talu alaikum ayatullah, yana ta karanta maku ayoyin Allah ba dare ba rana, mubayyinatun, masu bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. Annabi na yin wannan li yukhrijal ladzina amanu, Dan ya fitar da wanda suka imani da karatun Alqur'ani, wa amilu salatu, suka ayyuka na gargari. Ka gani, ala faqi ma za a biya akan ɓangaren abin da ya zo da shi na Alqur'ani, ya fitar da su min zulumati, daga dukkan kafirci, allazi kanu alaihi, wadanda da can mutanen Makka mushrikan Laraba suke a ciki. Ya maishe su ina? Illan nuri, ya maishe su zuwa ga hasken musulunci da shari'a da tsari da hukunce hukunce. Wa man yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah, bayan imani da Allah bai gama kawawan, bai gama hannuwan shi ba, waya amal salihan, sai dole yin ayyuka na gargari, shi kuma Allah sakamakon da zai mai, yudkhilu jannata, Allah zai shigar da shi aljanna. Aljannan nan tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu guda huɗu na zazzagayawa ciki, khalidina fiha abadan, kuma an kaddara musu dawwama cikin aljanna har abadan duniya. Ba ciwon kai, ba ciwon kafa, ba bakin ciki, ba tsoro, ba tsoron yake da lafiya, ba tsoron duka. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, wanda duk Allah ya sa aljanna, tabbas Allah ya kyautata mashi arziki fil duniya, tunan duniya. Bi kaunihi itaqalla, kasancewa ta yana jin tsoron Allah, fa ja'ala lahu makarajan, jin tsoron Allah ya sanya sai Allah ya sanya mashi mafita. Bayan ya sanya mai mafita, wanda zaka kuma azurta shi ta inda bai tsammani. Ya gabata da Allah ya ce mi?
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala kenan ko, allazi, shi dai ne wannan Allah, khalaqa sab'a samawati, halicci sammai bakwai, wa min al-ardi, daga ƙasa kuma, misalin kuma halicci ƙasai bakwai. Kenan sammai bakwai, ƙasai bakwai. Hin ya tanazzalu al-amru ko ya tanazzalu al-amru bainahunna, yana sassaukar da wahayi tsakanin sama da ƙasa. Dan mi? Li ta'lamu, dan ku ku sani, yan ya sanar da ku bi zalikal hal. Ka gani, watan zini, dan ku san cewa annallah, Allah Tabaraka wa ta'ala, qadiru, mai cikakken iko ne, ala kulli shay'in, ga dukkan komai. Wa annallah, kuma dan ku san Allah madaukakin sarki, kada a hada bi kulli shay'in ilman, tabbas hakikatan ya kewaye komi da ilimi ne, ya kewaye komi da kudura ta da irada ta. Wasa'atu mulkihi, wato mulkin Allah yalwatacce ne, la yamna'uhu an yatarattaba lakum al-ahkam, ba wanda ya isa ya hana Allah shi zartar da waɗannan hukunci, ya jera su ɗaya bayan ɗaya. Misali ma bayyana lakum, misalin abin da ya bayyana muku cikin wannan sura da muka gama, me aka mai dalaki, ya ba ku labarin hukunce hukuncen sakin aure da yadda ake idda, da abin da ya rataye da idda da sakin aure da ciyarsuwa da reno da mata kama da irin wannan. Sura ta ƙare, sai mai biye mata insha Allah karim.
سورة تحريم مدنية وهي 12 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أهل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Suratu Tahrimi badaniya. Wannan sura an sauka da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban Makka ya koma Madina, Allah ya sauka mishi da wannan aya. Wannan aya mai girman daraja, wannan sura mai girman daraja tana da ayoyi ɗaiɗai guda 12. Abinda take koya ma al'ummar musulmi, tana ba da labarin yadda ake ɗaukar mishkilolin iyali na gida. Gida yana da mishkila, ka je ka nemo abinci ka dawo ku faɗa da mutanen gida, kana cikin gidan ku faɗa da su, gashi nan dai gida sai haƙuri. Mai gida shine takobin daga, ya je ya nemo abinci, wani bawan Allah wanda Allah haɗa da mata ba ta kirki ba, in ya dawo kasuwa ko gona ko sannu ba ta ce mai. Yo a gani take ta ce mai sannu ta faɗi, ta kayar da daraja ta ƙasa. To yana ba mu labarin mishkilar iyali, in an ce iyali ba ta kenan, da wajibcin sanar da su ilimi na addini, wa ma tasulu bi zalika, da abin da ya latai da irin wannan.
Duk za mu ji labari in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, annabi Muhammadu kenan ko, sallallahu alaihi wasallama, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan mi kake haramta abun da Allah halatta ma na amataka na daga kuyanga kawai da ake ce Mariya Kibdiya, lamma waqa ha fi baiti Hafsa, yayin da ya kwanta da bai wannan Mariya cikin ɗakin Hafsa. Hafsa ɗiya Umar ɗan Khaddabi ce, ita ko Mariya mutum ne abu nan ce, Cairo, mutum ne Masar ce, ita ko yanga ce, ita ta yi Ibrahimul Mu'azzam. Ki Hafsa kin yi wata tahiya, sai kika zo kika tadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi abin da ya tsakanin shi da koyan gate cikin ɗakin ki. Wa kanar ga'ibatu bata nan, aka yi wannan abin fi baiti abuwaiha ko faja'at, sai ta zo wa shakka alaiha, ta ga abin da aku sai abin ya ta damunta, ya ta damunta. Kaunu zalika fi baita, duk kasancewa an yi haka cikin ɗakin ta, kuma ma ba cikin ɗakin ta ba ai kasa ba, wa ala firashi, kuma bisa gadonta. Hagan haisu kulta, yayin da abin ya kai ya kawo, kana so ka jawo al'amarin Hafsat ka lallashe ta, ka ce ke yi haƙuri, yi haramun alayya, ba dai Mariya ba ce, ai Mariya dai ce ko, daga yau haramun ce gare ni. A gani Allah ce tabtagi mardata a zawajika, kana neman ka lallashi matanka, ka kwantar musu da hankali, ka ba su haƙuri, ka ce ka haramta abin da Allah halatta ma annabi, dan me ka haka? Ai la yan bagi ka bai kamata gare ka mutum kamar ka wanda ba mutum iri ne, ba halitta irin shi duk duniya, a ce kai haka. A gani an tashtagila bima ridal halku, ka shagaltu da abin da kake neman yadda wasu halittu. Ka gani billahi ga abin da ke aukuwa an azawajika wa sa'irul halki, ga matanka da sauran halittu, ta zafiri laka, kana aiki dan neman yadda su ba neman da Allah ba. Wallahu gafurun, gashi ko ka riga ka san Allah mai gafara ne, kuma ka riga ka san Allah mai jin kai ne. Ka gani gafara laka hadha tahrima, Allah ya gafarta maka wannan haramcin da kai. Kaga annabi dan gata Allah ko, Allah ma ya gafarta musu wannan haramcin da yi, amma kai nan ka haramta halal, ka halatta haramun, ai ka baro ma kanka aiki ko. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya gafarta mishi, Allah shi gafarta mu ma. Allah ya ce
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم.
Ana farada Allahu lakum tahillata aymanikum, hakikan Allah shi ya shar'anta maku warware rantsuwarku. In ka rantsuwa ka warware ta bil kafarati, da kafara wadda aka banta cikin suratul ma'ida. A gani wa min al aymani, daga cikin rantsayu akwai haramta kuyanga a wajen Shafi'i, a wajen Imamu Shafi'iyya. Amma a wajen Imamu Malik fala kafaratu, babu kafara illa fil yamini billahi, sai inda mutum ya rantsuwa da Allah fil barri, wajen ake nagarta, aure su ko kuma ya hinsu. Wal kafara sallallahu alaihi wasallama, shin manzon Allah da aka yi wannan yayi kafara? Imamu Muqatil ya ce a taka fi tahrimi Mariya, ya yanta koyanga wajen haramcin Mariya. Wannan magana ita ce mafi inganci a wurina, in ji malamin tafsiri. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da yake an gafarta mashi abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, ko makallafin an kallafa mai aikin shari'a ni kwata da biyu dan a riƙa yin koyi da shi. Su za su yi koyi da shi mu. Wallahu maulakum, Allah shine majibincin al'amuran ku, shine mai agaza ku, shine mai taimakon ku. Wa huwal alimu, Allah shine masani, alhakimu mai hikima. To mu je.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
قال نبأني العليم الخبير.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa zakurtu na tada mutanen ka Rasulullah iz asarra nabiyyu, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani sirri ga wani ɓangaren mata nai, ya ba su labarin hadisi wani zance, kila aka ce zancen shine haramta Mariya da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ya kuna ni halifataini, sun kasance halifan manzon Allah ne guda biyu bayanai. Ka gani? Falamma na ba'ar bihi, yayin da ya ba da labarin wannan magana ga Aisha, yana tsammanin minha Allah kharaja fi zalika, yana tsammanin babu wani laifi gare cikin wannan. Wa zaharahu Allahu alaihi, sai Allah madaukakin sarki ya bayyana tsinkayar da annabi akan wannan. Alal manba'i bihi arrafa ba'dahu wa araba an ba'din, ya sanar da wani ɓangare kamar Hafsat, ya kau da kai ga wani ɓangare mata bai ga musu ba, takarruma minhu, saboda girmamawa gare su. Allah ce falamma na ba'a bihi, yayin da ya ba da labarin wannan abu, kala sai ta ce man an ba'aka haza, wa baka wannan labari ya Rasulullah? Ai inni afshaitu sirra, wa baka labarin cewa ka ga mana sirri na ɗaya da sirrin ka Rasulullah? Wa qad kana hiya tazunnu anna Aisha hiya allati abaru, tana tsammanin Aisha ta ba manzo Allah wannan labari. Annabi sai ce mata, kala sai ce mata naba'ani al alimul khabir, Allah masani mai ba da labari shi ba ni labarin wannan abun, kuma shi ke da komi, shi ke da kowa, kuma san duk abin da ake yi, shi ba ni labari. Yana sai kaka.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce in ta tuba ke Hafsa da ke Aisha, in kun tuba ila Allah ga Allah, faqad sagar qulubukuma ila tahrimi Mariya, lalle Allah zai karkatar da zukatan ku zuwa ga haramcin Mariya. Ai kana zalika, hakan zai kasance ma a karahatin nabi, duk da ƙarancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lahu ga wannan abu. Wa zalika.